To, wayannan nau'uka guda uku kenan na soilless agriculture. Na farko muka ce ne hydroponic, wanda da zallar ruwa ake. Sai aquaponic, wanda aka ce ƙasan zai zamto kifaye, saman kuma shine shukan da zaka yi. Sai shi wannan substrate ɗin, zaka yi amfani da ɓawon kwakwa ko kuma ka yi amfani da sawdust ko ɓawon shinkafa a maimakon ƙasa, kuma duka yana yi. Ka gwada kuma za ka gani. Ina ga wannan duk mun yi bayanin su. To, domin ka fara hydroponic a gida, menene kake da buƙata? Kana buƙatar abubuwa kamar haka. Aka ce wai ruwan tsafta, ma'ana clean water. Ba kowane ruwa mai datti za ka ɗauka ka zuba ba. Ya zamto ruwan yana da tsafta. Wannan ma duk na yi bayanin su, ban bi lecture ɗin ba. Sai nutrient solution, shi ne wanda na ce muku sinadari wanda ke serving as abinci, wanda ana zuba shi a cikin ruwa, wanda shi ne zai serving as nutrient wanda shi shukan zai dinga zuƙa. Sai tukwane ko bututun roba wanda da aka sa, sai tsaba, seedling kenan, wanda da aka dasa, sai hasken rana. Su ma ba suna buƙatar hasken rana, dole suna buƙatar hasken rana. Dukkan wani tsiri yana buƙatar hasken rana. Idan kuma da ka yi na zamani ne, bayan hasken rana na buƙata wani abu da ake ce mishi air pump, wato sinadari ne wanda yake harbo oxygen, wanda shi ma na gan shi akwai a Malam Alufa ne. Yana taimakawa wajen ya dinga harba iska haka, oxygen, wanda zai zamto ƙasan shukan bai riƙe ruwa da yawa ba, yanda zai haifar masa da matsala. Amma kuma a irin namu local, baka da buƙatar wannan. Ka huhuda, iska yana shiga mishi ta ko ta ina, ta inda ruwa ba zai zauna ba sosai, shikenan. To, sai aka ce shi hydroponic ɗin da muka faɗa, da wasu kalan shuke-shuke ne ya fi dacewa? Wannan soilless agriculture ɗin, wanda ana iya yin shi ba tare da ƙasa ba, da wasu irin shuka suka fi dacewa? Sun fi dacewa da shuka irin su kamar su lettuce. Kun san lettuce ai? Spinach. A Hausa shine alayyaho ko? Irin su mint. Menene mint? Wani ganye da ake ce mishi mint. An san shi? Shine na'ana, basil ba. Abinda dai na sani, na gaggansu, sannan kuma yawanci ana amfani da su ne, kayan ƙanshi ne, kuma ana amfani da su wajen sawa a miya. Eh, ana amfani da su ana sa su a miya. Sai aka ce sai irin su tumatir, shi ma ana iya amfani da shi. Shi ma ya dace da wannan tsari na soilless agriculture, da barkono da kuma cucumber, shi ma duk ana iya amfani da shi a wannan. To, sashi na uku shine abubuwan da za ka shuka. Ma'ana, a wannan backyard agriculture ɗin, wasu abubuwa ne wanda aka fi yin su, wanda kuma su suka fi dacewa da wannan backyard agriculture. Tunda in da ka yi backyard agriculture, yana da kyautata tsammanin ba za ka nemo dawa ka zo ka shuka ba, ko gero ko masara. To, akwai abubuwan da suka dace da kalan wannan noma. Shi ne na farko aka ce akwai nau'in kayan lambu, akwai irin su dankali. Za ka iya shuka shi a cikin buhu ko tukunya mai zurfi. Dankalin nan, dankalin Hausa ne wanda ake ce mishi dankali mai zaƙi, sweet potato ko? Eh, sweet potato. Ko kuma na Turawa irin Irish potato kenan ko? Shi yanda ake, mun yi bayani akan yadda ake shuka doya ɗazu ko? To, shi kuma dankali duk da kalan su ɗaya ne, suna, they belong to wani category na shuka wanda ake ce musu root and tuber ko? Amma shi dankali yadda ake shuka shi ba irin na doya ba ne. In ka je ka samu dankali ka dasa shi, insha Allah ka kai abinci shi ma wa ƙwari, ƙwayoyin halitta wanda suke ƙasa. Shi ba ta haka ake dasa shi. Shi yana da irinsa na musamman da ake sayarwa, wanda za ka gan shi stick ne haka, kaman ganye ne haka da kuma karansa a jiki. Haka ake zuwa a daddasa shi, a ci gaba da mishi ban ruwa. Shi ba wai dankali ake nema a shuka ko kuma dankali a bashi ya tsiro a abin nan ba. Kun taɓa ganin dankalin Hausa ya tsiro? Shi sai dai ya dafe ya lalace. Dankalin Turawa shi yana tsiro irin na doya.
Shi ana shuka shi haka, amma shi dankalin Hausa baya wannan tsiro. To shi wannan ake siya sai a daddasa shi. To sai rukuni na biyu, shi ma kuma dankalin, na manta, sorry, ana iya shuka shi a cikin buhu kamar yadda muka yi bayani na doya. Sannan kuma ana iya shuka shi a cikin kwantena na sayarwa. Da aka yi amfani da kuma katako, akwai wani katako da daga ake buga shi haka ko kwana haka da aka buga shi, yawwa, sai a zuba mishi ƙasa a ciki. Duk shi ma na iya shuka shi. Amma dai abin da ake buƙata da shi da doya, suna buƙatar ƙasa da yawa, ba kamar yadda aka shuka su latas ba. Yanzu kamar doya, in ka sa mishi ƙasa ɗan kaɗan wanda ya yi kaɗan da yawa, zai zamto ko da irin da ka sa iri ne babba wanda yana ba da manyan doya, to zai kai zai iya baka ƙanana. Me dalili? Saboda ka san doyan ai ba zai fito waje dinga yi a waje ba, dole yana buƙatar ƙasa. Shi yasa idan ya fito ya yi shooting yana girman nan, ana buƙatar ka dinga ɗan rufe shi da ƙasa, ya zamto bakin inda ya tsira ba shi da yawa a waje sosai, sauran ka rufe da ƙasa, kana ɗan ƙara mishi ƙasa kaɗan kaɗan haka har ya kai lokacin da zaka daina ƙara mishi ƙasa. Shi kuma dankali, shi kuma ganyensa ne yake yaɗo shi ma a sama, da ganyen shi yayi yaɗo kamar yadda na doya shi ma yake. Sannan shi ma kuma yana buƙatar, shi yasa ko a gona ne zaka ana mishi manya-manyan kunyaki, ba ƙananu ba. To in aka yi a buhu, shi ma yana buƙatar ka sa mishi ƙasa da yawa. In kuma ga ƙasan yana yin ƙasa, as time goes on yana ɗan girma, shi ma kana ƙara ƙasa. Saboda haka shi zai ba shi dama ya yi ‘ya'ya da yawa, ya kuma samu ya baje ya baka abin da ya dace. To sai rukuni na biyu, kayan lambu masu ‘ya'ya kamar irin su tumatir. Tumatir muka ce ana iya shuka shi a tukunya babba ko? To tumatir ɗin, kamar yadda ɗazu na fara bayani, na ce nau'i guda biyu ne. A Turanci ana ce musu definite, determinant kai da indeterminate. Daga sunan ma a kalmar Turanci aka ce maka determinant da indeterminate, ya kamata ka ɗan fahimci inda aka dosa. Shi determinant ɗin shine wanda yake girma to some certain level. Akwai matakin da in ya kai tsayinsa yakan tsaya a haka. Amma dai bari bi cikin hana ɗin tun da ya yi bayani. Muka ce determinant, mun ce nau'i guda biyu ne, akwai determinant, akwai indeterminate. Shi determinant ɗin shine a Hausance aka fassara shi da suna mai iyaka. Wannan shine tumatir da yana girma zuwa tsayi ƙayyadadde, ma'ana yakan yi tsayi zuwa in ya kai wani mataki, daga nan kuma tsayin shi yakan tsaya, yana daina tsawo bayan wannan lokaci. Yana ba da 'ya'ya lokaci guda sau ɗaya. Ma'ana shi idan lokacin yin sa yayi, in ka shuka shi a buhu ne ko a tukunya ne, idan ya yi tsayinsa ya kai matakin tsayinsa ya fara zuba 'ya'ya, dai zuba maka 'ya'ya lokaci guda ne wanda in ka cire shi kenan, shi ya gama nasa, sai mutuwa kuma. Shi yasa shi ana iya yin shi a tukunya wanda matsakaici, ba mai girma sosai ba, saboda shi ma girmansa yana yi ne ƙayyadadde, ba wai yana ci gaba da yi ba ne. To wannan shine determinant tumatir. Wasu suna iya shuka shi, amma dai mutane da yawa ba su son shi. Abin da aka abin nan ka gama masa wahala, a ce kana ɗeba ɗaya shikenan ya ƙare. Ka ko ai ka yi shi kusan is not economically wise. To sai aka ce fa'idodin shi, shi yana da sauƙin kulawa ga malalata wanda ba sa son aiki sosai. To da ka iya neman determinant, yana da sauƙin kulawa, kuma shi bai buƙatan sanda sosai. Ɗazu mun yi bayani akwai shukokin da suke buƙatan sanda, ana musu trellising saboda su dinga miƙewa suna yaɗo suna bi, saboda in ka bar su suka baje za su takura wa juna. To shi saboda tsayinsa yana yin tsayi ne na wani mataki ya tsaya, to shi baya buƙatan wannan sandan sosai. Tsananin buƙatuwan shi zuwa ga wannan sanda ko duk wani abin da zai samu ya yaɗu a jiki is less. Shine fa'idansa ta biyu. Bayan yana da sauƙin kulawa, kuma bai buƙatan abin nan sanda sosai, kuma ya dace da tukunya. Shi wannan ya fi dacewa ma da irin shukan tukunya, ya fi son ma irin shukan tukunya, saboda shi ba wai ya gwada maka shi fa ba wani da ku yi dogon zango da shi ba ne. In ka sa shi na ɗan wani lokaci kan mora, shi kenan zai tafi abunsa. To kun san duk abin da yake da advantage yana da disadvantage, duk abin da yake da amfani yana da rashin amfaninsa. To ga rashin fa'idansa.
Babban rashin fa'idansa shine bai ba da 'ya'ya na dogon lokaci. Kamar yadda na faɗa muku, shi idan ya yi kaɗan ɗaya ba, to shi kenan, falillahi alhamdu, ya mutu kenan. To wannan shine determinant. Kuma saboda ɗabi'arsa shi yasa aka sami shi wannan suna determinant. To ɗayan nau'i na tumatir ɗin wannan shi ma ana shuka shi a backyard farming, shine indeterminant. Shine wanda ake kiransa mara iyaka, shi ba shi da iyaka. Ya shi wannan indeterminant ɗin yake? Shi yana ci gaba da tsawo har iyaka rayuwansa, ma'ana shi baya tsayuwa. Idan ya fara girma, ka sa mishi abin da zai dinga yaɗuwa ciki, ya dinga girma kenan har ya gama 'ya'ya ya mutu. Shi wa in yayi tsayi baya tsayuwa ya ce a shi ya isa haka, a shi continuous ne, yana ci gaba da girma, yana ba da 'ya'ya kuma a hankali har na dogon lokaci. Ma'ana daga idan ka fara ɗeba, da ka iya ka ɗeba yau, in ka tsallake kwana ɗaya ko biyu ka sake ɗeba, bayan sati ka sake ɗeba. Shi yasa yawancin masu lambu shi suke shukawa. Ba mai lambun da za ka yi masa iri ka ce mishi wannan na determinant tumatir ne ya karɓa. Idan ka bashi ma bai sani ba ya shuka ya karɓa, yana ga hukuma ne za ta raba ku, saboda haka ja mishi asara. In yayi ɗaya ba ɗaya shi kenan, duk kuɗin da ya kashe a ban ruwa, taki, duk ya tashi a banza. To yawanci wannan indeterminant ɗin suke amfani da shi, saboda za ka iya ɗeba yau ka sake ɗeba, kuma depend on kula da ya samu. Idan ya samu kula da kyau, ya yi kyau da yawa, wannan za ga yana ta ɗeba. Ban mantawa, a cikin azumi na je wani lambu, wani yake faɗa ya ɗeba tumatir ɗinsa ya sake ɗeba, yake cewa kai, wannan tumatir ɗin yar albarka ce. To wannan indeterminate ɗin ne, kuma ta samu kula da kyau. Ya ɗeba kwando kaza yau, gobe ka sake ɗeba, jibi ka kafin ka buɗe ido sai ka ga kuɗin da ka kashe mata ka riga ka dawo da shi har da riba. Yanzu duk ɗeban da kake ma yana cikin riba ne. To irin wannan shi ya fi dacewa da ka yi a backyard ɗinka. Shi wannan indeterminate ɗin, ka sama masa waje mai kyau, kuma a buhun shi ma yana yi. Wai kaka ce wai baya yi da kyau, ko a buhu ko a tukunyan in ka yi shi yana yi, musamman ka sama mishi wajen da zai dinga yaɗo yana bi, zai ta baka tumatir. Yawanci in kuka duba ma a modern agriculture, wannan indeterminate ɗin haka ake masa. Ana yin shi ne under nursery, daga an lulluɓe waje da kaman tarpaulin, daga an samu mishi sinadari na komai da komai. Wannan tarpaulin ɗin kuma baya hana shi zuƙan solar radiation da yake buƙata for photosynthesis, duk yana ba shi dama. To yawanci a cikin wajen suke, sannan suna ba shi duk, suna samar masa da dukkan wani yanayi artificially. Duk yanayin da yake naturally sukan samar da shi artificially. Shi yasa za ku ga har da wasu fankoki kamar AC a cikin wajen. To duk ana masa. Kuma na za ka ta ɗeba, za ka ta ɗeba har zuwa lokacin da Allah ya kaddara maka ya mutu. Kuma karɓa karɓa ne. Zan ya ni na yi ɗeba biyar nawa ya mutu, kai ka yi ɗeba 10. Depend on kulan da ya samu, kuma wani lokaci depend on variety na shi, irin tumatir ɗin daga ina ya samo asali. In variety mai kyau ne, yana iya baka irin wannan. In kuma ka samu variety wanda yake laga-laga, musamman ka bi arha, to shi kuma za ka iya samu, shi kuma zai iya baka ƙasa da yanda normal suke bayarwa, da kuma yanayin kula da ya samu. Idan kuna da PDF ɗin, za ku ga kamar yanda aka sa hotunan guda biyu. Za ku ga determinant ɗin shi guntu, za ku gan shi kamar dwarf haka in nature. Shi kuma indeterminate ɗin yana da tsayi. Daga wannan ma isa ka gane cewa shi indeterminate ɗin zai fi determinate ɗin girma, saboda wannan, alal misali, tsawon shi daidai haka ne, ya yi tumatir a jiki. Wanda ya tsayi kuma haka, kaga wannan ƙarin tsayin duk tumatir ɗin ne yake fito a jiki, yana ƙaruwa. Kuma akwai abin da ake masa, ana ɗan yayyanke shi in ana so ya ƙara tsayi. Yanzu ko normal bishiya ne, in ka shuka bishiya, in baka so tsayin shi ya tsaya haka, ai kan ɗan yayyanke a rassa da suke ƙasa ƙasa ba? To shi ma tumatir ana masa haka saboda ya ƙara tsayi, saboda idan ya tafi sosai to zai fi zuba maka tumatir ɗin, kaga tun daga sama har ƙasa duk tumatir ne a jiki. To wannan bambanci da yake tsakanin su kenan. Sai akwai kuma barkono, wanda a Turanci ana ce mishi chili ko, da irin su tattasai da sauransu. Wanda chili shi ma ana iya yin shi a backyard, wanda shine ake cewa yaji, yaji mai zafi. Shine dogo na mari ko? Ko ba shi ba ne? Karmakallau. Sai tattasai, wannan kan kowa ya sani. Sai irin su attaruhu, shi ma duk ana yin sa Irin yadda ake yin tumatir ɗin. Shi kuma attarugu, kamar yadda kuka sani, shi mai yaji ne sosai. To, su wa'innan abubuwan da muka lissafa, irin su tumatir, attarugu da tattasai, muka ce ga yadda ake yin su. Musamman tumatir shine muka fi bayani a kai. Menene abubuwan da suke buƙata? Wani irin ƙasa suke buƙata? Ƙasan da suke buƙata shine ƙasa mai laushi, ma'ana ba laka ba. A farkon bayani da muka fara, kamar in ce a introduction, mun yi bayani akan wani ƙasa ya kamata ka yi amfani da shi. To, ƙasan suna buƙatan ƙasa mai laushi, shi ba yashi ba, shi kuma ba laka ba. Mun faɗi disadvantage: shi yashi kwata-kwata baya riƙe danshi, baya riƙe ruwa. Water retention capacity shi is very very poor. Shi kuma laka yana da high water retention capacity, yana riƙe ruwa da yawa, saboda haka ba zai yi ba. Sannan kuma yana da nauyi, ta yadda ko in ka shuka tsirin kama a ciki, zai iya danne shi ya hana shi fitowa saboda nauyinsa. Shi ne nace da mu yi amfani da loamy, wanda shi loamy soil ya haɗa dukkan wannan sinadaran ƙasan, kuma shi yana da nutrient a jikin shi. Shi yasa ko lab ka ɗauka ka kai sa, alal misali, ka ce a gwada maka, a tantance maka, a yi amfani da ko separation techniques a tantance maka wannan ƙasan, a cikin shi da ka iya samu akwai sandy, akwai yashi yashi, akwai kuma ɗan taɓo-taɓo, akwai kuma normal ƙasa. To, shi wannan ƙasa wanda da ka gansa baki-baki, kuna zuwa a nursery kuna ganin kalan ƙasan da suke amfani da shi, to irinsa, to irin shi shi ya fi dacewa da irin wannan lambu. Kuma takin da ya fi dacewa shine compost ko kashin dabbobi. Mun yi bayani akan compost ko, wanda na ce ana yin shi da su kitchen waste, su paper wanda ake rufe shi. Idan ya bayan wasu kwanaki, sati 2 ko sati 3, aka zo a buɗe, za ka yi amfani da shi, ka yi mixing da ƙasanka wanda za ka yi shuka ciki a ƙasa. Wannan taki, wannan sinadari, amfaninsa ya fi na amfanin takin zamani, saboda takin zamani shi chemicals ne kawai, lokaci guda take zuƙa, kuma in ya ƙare shi kenan ya ƙare. Wani lokaci idan bata samu danshin da take buƙata ba ma, takin yi decomposing a cikin ƙasa, idan rana ya buge shi da yawa yana iya ɗauke shi, yana escaping. Hala ba ku taɓa ji ba, musamman urea, idan ka sa shi babu danshin da zai narke ya bi ƙasa, in rana ya buge shi sosai yakan iya lalacewa kuma yakan yi escaping ya bi ƙasa saboda chemical ne. Amma shi wannan compost manure ɗin shi ba haka ba ne. Haka kashin dabbobi wanda ya fara riɓewa, shi yana nan kuma yana ɗaukan dogon lokaci, shi wannan tsirin yana amfani da shi. To, shine aka ce abin da suka fi buƙata kenan, kalan nau'in taki da suka fi buƙata kenan. Sai hasken rana, mun yi bayani a farko shi ma. Shuke-shuke da yawa suna buƙatar hasken rana, muka ce aƙalla awa nawa? 6 zuwa 8. Muka ce amma banda wasu nau'ukan ganye wanda su suna iya managing da awa 4 zuwa 6. Muka ce kamar irin su latas, irin su alayyahu, su awa 4 zuwa 6 suka fi buƙata na hasken rana. Shi yasa su sun fi yi da kyau ma a lokacin sanyi, saboda idan zafi ya yi zafi lalacewa suke su. Lokacin sanyi nan suka fi bajewa su yi abin da ya dace. To, aƙalla su wannan tumatir, tattasai dogo na mari da normal tattasai irin su attarugu da aka yi shi a backyard, bayan an faɗa maka, mun yi bayani akan kalan ƙasan da suke buƙata, ga yadda da aka shuka su. Sannan suna buƙatar hasken rana aƙalla awa 6 zuwa awa 8. Ban ruwa kuma, ya za ka yi ka dinga ba shi ruwa? Ma'ana duk wannan nau'ukan ya ake ba su ruwa? Shine ba kar a dinga ba sa masa ruwa da yawa, a dinga barin ƙasan kuma ta ɗan bushe kaɗan kafin a sake sakawa. Shine abin da muka yi bayani a farko, ba ta buƙatar ruwa da yawa kuma ba ta buƙatar ta bushe da yawa. Tana buƙatar, buƙatuwanta zuwa ga ruwa buƙatuwa ne wanda ke tsaka-tsaki. To, shi sai nan kuma aka fara bayani dalla-dalla, kamar shi barkono, ya shi ake shuka shi? Na farko aka ce in ka shuka shi ne normally, ko a ƙasa ko a abin nan, tazaran shukan waya zamto 30 to 50 cm tsakanin tsirran.
Distance da yake tsakanin shi daga shuka zuwa shuka ya zamto 30 to 50 cm. Kamar yadda nake faɗa, ba ina encouraging kar amfani da ƙa'ida bane, amma yawanci su kansu expert ɗin ba wani amfani suke da wannan ƙa'idan ba. In ka saba yi kawai da kai da ka kintata, ka sa shi ta inda bai cunkushe da yawa ba ko bai gap da yawa ba. Da wani lokacin ka biya nasu da aka yi amfani da waje mai yawa, amma kuma baka yi shukan da ya dace ba, kaga ya zamto kamar kai asara. Inda ya kamata ka shuka tsirrai guda 10, ka shuka biyar, kaga space ɗin yayi yawa. To aka ce kuma in aka shuka shi a ƙasa, in kana da space ka shuka shi a ƙasa, yakan ba da amfanin gona mai yawa fiye da a tukunya. Shi wannan nau'i na barkono ɗin, in aka shuka shi a ƙasa, yakan ba da amfani sama da in an shuka shi a tukunya. Sannan sai kulawa. Wani irin kulawa yake buƙata? Shi ne aka ce saka taki duk bayan makonni 2 zuwa 3. Da ka dinga ɗan sa mishi taki, kamar yadda muka faɗa, kaɗan kaɗan ake sawa, ba wai da ka dumbula taki da yawa bane. To shi barkono yana da buƙatan taki duk bayan mako 2 ko mako 3. Sannan sai cire ciyawa, weeding kenan ake ce mishi weeding a Turance. Yaya ake weeding? Kamar yadda na faɗa muku, in an sa shi, in a buhun aka yi shi, shi ma ciyayi suna fitowa. Hakan aka sani shi ma ciyayi suna fitowa. Kuma in ka bar wayannan ciyayin, dai zamto suna gasa ne da shukanka. In ka sa taki su shanye, ka yi ban ruwa su shanye. To dole ka cire wayannan ciyayin in kana son shukanka ya fita. Sannan sai abu na gaba wanda ba mu yi bayani akan tumatir ɗin ma kansa ba, wanda duk ya shafe su, shine duba ƙwari. Ƙwari suna mugun illa ma irin wannan shuke-shuken, musamman kayayyakin lambu. Ko a lambu kake ko a backyard ɗin kake, ƙwari suna da illan da suke masa. Dole ka dinga dubawa ya yanayin ganyen yake, yana nan da kyau. In ka gan shi ya wani yayyamutse ko ka ga huji-huji a ciki, to alamu ne da yake gwada maka wasu bayin Allah sun fara aiki a kai. To yana da kyau ka dinga kula, don ka bar su za su iya lalata shukan gabaki ɗaya. Sannan yaushe ake girbe sa? Aka ce yana ɗaukan aƙalla makonni, aka ce makonni, weeks kenan ko, yakan iya yin makonni 8 zuwa 12, sati 8 zuwa 12 yayi da ka iya girbe kayanka. Me yake gwada maka cewa yayi? Shi ne aka yi bayani, da ka gan shi yayi kore, green kenan ko? To wannan yake gwada maka alamun bai gama nuna ba. Duk wanda ka gan shi har yanzu kore ne, bai gama nuna ba. Duk da akwai kuma wani variety na shi wannan barkonon wanda da ga shi normally green ne ma, haka ake cire su. Barkono da tattasai akwai wannan variety nasu wanda ga sun yi amma green. Misali, masu ziyaran wajajen masu nama, da ku dinga yawan gani su a haka suke. Amma normally wannan wanda muke amfani da shi, in ka gansa green, to alamun da yake gwada bai yi ba. In ka gan shi kuma ya yi ja, alamun da yake gwada maka ya nuna, is ready for harvesting, to za ka iya cire kayanka. Sai kuma cucumber. Cucumber shi ma aka ce ana iya shuka shi a tukunya, amma tukunya ya zamto babba sosai, aƙalla a ce zurfin shi ya ci kai 30 cm, domin tushen shi yana girma sosai, ba irin na su tumatir ba ne. Tushen cucumber da ga yana girma sosai. Idan cucumber ya gama yi, aka gama ɗeba, idan ka je cirewa da ka ga da ƙyar kake iya tumɓuke shi ma ƙasa, saboda yana yin jijiyoyi manya-manya. To kuwa in ka sa shi a wani ɗan ƙaramin tukunya laga-laga, zai iya fasawa ya lalace. Ko in ka sa shi a wani ɗan buhu laga-laga, zai iya fasa ya lalace. Dole ya zamto yana da girma, saboda shi ma yana da tushe mai girma. Kuma shi ma abu ne wanda yake buƙatar support, trellising, kamar yadda muka yi bayani a baya. Yana buƙatar, dan abu ne mai yaɗo. In aka shuka shi a ƙasa, kamar yadda na baku misali, da ga ya cike wajen guda ɗaya, za ga ya cike waje, ya mamaye. To idan ya samu support inda zai dinga yaɗo a jiki, haka yakan ba shi dama shi ma ya zuba 'ya'ya da yawa. Kuma yana yaɗon nan yana bi fa, kar ku manta ba zallan a kasan bane, duk inda ya yaɗon nan, ga shi ma ya zuba 'ya'ya a wajen. To shi ma cucumber aka ce yana buƙatar wannan. To shi ne aka ce ana iya amfani da sanda ko igiya ko wani ƙarfe haka wanda da aka yi construct, wanda zai taimaka masa, wanda zai bi jikin ƙarfen ya dinga yaɗo saboda ya yi da kyau. Saboda shi yaɗansa ma don iya cewa ya fi na su tumatir su tattasai.
Shi yasa aka ce ake categorizing shi din shi a cikin nau'ukan shuka wai climbing plant. Climbing a Turanci hawa ba, shukoki wanda suke hauhawa. To yana cikin su, yana hawa sosai. Kuma ana iya shuka shi a ƙasa, wanda a ƙasan ma aka fi yin shi. Mun yi bayanin sa in da ka shuka a cikin tukunya ko abin nan ne wanda ake a backyard agriculture, backyard farming, ma'ana a ɗan bayan gida haka, tunda yawanci ba wai fili ne da yawa ba. Shi yasa ake amfani da buhuna da sauransu, ake amfani da dabarbaru saboda a iya yin abubuwa da yawa, saboda babu enough fili. To amma kuma ana iya yin shi a ƙasa in kana da fili da yawa. Shi ma aka ce tazaran shukan ana iya yin 60 to 90 cm inda aka shuka shi a ƙasa. Aƙalla a samu mita 60 zuwa 90 tsakanin shuka da shuka, saboda shi gaskiya yaɗansa ya fi na sauran, yana yaɗo sosai. To shi ma a ƙasa in ka shuka shi, in ka ga dama za ka iya kafa mishi sanda ko wani ƙarfe ko wani abu dai da zai dinga hawa. Amma in baka sa mishin ba ma, ba komai, shi zai yaɗu a ƙasa abin shi zai tafi. Amma inda za ka sa mishin da zai fi. In an saka masa sandan, aka ce zai fi tsafta, 'ya'yan ba za su lalace ba. Yawanci in ka je siyan kokumba, za ka dinga gani wani lokaci da ɗan ciwo ciwo a jiki. Wannan contact da yake samu da ƙasa yana cikin abin da yake jawo masa. Amma duk kokumban da aka samo mishi abin da yake hawa kai, daga zai yi wuya, yana da matuƙar wahala ka ga ya samu wannan ɓacin da yake yi. Kuma girmansa, daga girmansa na daban ne. Girmansa yana girma sosai sama da in ka bar shi kawai yana yi a ƙasa. Kuma shi ma yana buƙatan hasken rana aƙalla awa 6 zuwa 8 na hasken rana for photosynthesis. Sai kuma ban ruwa. To shi a nan ya sha bamban da sauran kayan lambu. Shi yana buƙatar ruwa da yawa. In dai kokumban ka ba za ka ba shi ruwa da yawa ba, za ka samu matsala. Bayan ƙonewa ma ya dai yi ɗaci, yakan yi ɗaci. Shi yasa kokumba kafin a ɗebe sa da kwana 2 ko kwana 1 ake zuwa zuba masa ruwa sosai, ya zamto ran da za a ɗeba akwai ruwa a ƙarƙashin shi. Shi wannan a me da mu yi categorizing ɗin shi kenan? A ƙarƙashin me da mu sa shi? Hydrophyte. Kai, ana fahimta abun nan sosai, masha Allah. Shi gaske a cikin kayan lambu shi hydrophyte ne, yana buƙatar ruwa da yawa. Amma kuma bayan yana buƙatar ruwan, ya zamto ba ruwan ya ci ƙarfinsa ba irin yadda ake wa shinkafa.